Za mu kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda wato mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Abubakar ya ziyarci wato Katsina, ya ziyarci wato zaman makoki wanda ake yi na mutuwar mahaifiyar Dikko Alhaji Umaru Dikko Radda, wato gwamnan Katsina, inda yake jawabinsa a taro da aka yi, inda yake cewa akwai sabuwar tafiya, inda dubunnan masoyansa suka fito suke nuna masa barka da zuwa. 'Yan garin sun karɓe shi hannu bibbiyu sosai sosai, inda hakan ya ji daɗi, ya ji daɗi sosai har ya fito ya faɗi abin da ke ransa, inda yake cewa tabbas Najeriya tana buƙatar sauyi, sannan tana buƙatar shugaba wanda zai riƙe jagora na adalci, inda yake cewa tabbas Najeriya tana shirin kafa sabuwar jam'iyya, yake cewa akwai sabuwar tafiya a cikin wannan ƙasa. Don saboda haka masoya ku shirya kuma ku riƙe wato katukan zaɓenku, za a fafata a zaɓen 2027. Shin me za ku ce a game da batunsa? Hakan ya ƙara muku farin ciki da nishaɗi da kuma jin daɗi, ko kuma kuna marmarin wannan gwamnati da ake kai, da take kai ta ci gaba da mulki, inda wannan gwamnati da take kai take nuna mulki na wariya, take nuna cewa ita fa na kusa da ita ne ko kuma 'yan uwanta da ita za a yi mulki. Dimokuraɗiyya ba ta gaji haka ba. Roman dimokuraɗiyya ya gada wato kowa da kowa ya zo ya sha roman, amma wannan gwamnati da take kai iyaka daga ita sai 'yan uwanta haka suke sha. Sun ware wa'inda suka sha wahala suka samu suka ɗaura ta akan mulki. Hakan ya sa suka ware kansu suke so su tayar da sabuwar jam'iyya. Shin me za ku faɗa? Kasuwanni da ko'ina duk.
Ba zan yi dogon jawabi akan siyasa ba. Lokacin da zan yi wannan jawabi yana zuwa, amma fa akwai sabuwar tafiya. Akwai sabuwar tafiya. Akwai sabuwar tafiya. Ba zan yi dogon jawabi akan siyasa ba. Lokacin da zan yi wannan jawabi yana zuwa, amma fa akwai sabuwar tafiya. Akwai sabuwar tafiya. Akwai sabuwar tafiya.
Da fatan dai kun ji abin da wato mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar yake cewa. To fatanmu Allah ya zaɓa mana shugaba na gari, Allah ya sa mu dace kuma ya kyautata ƙarshenmu. Ku yi ƙoƙari ku yi sharing na wannan bidiyo.